Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 3 cikin watan Maris shekara 2022. Tanadi daga teburin Ubangiji, tanadi daga teburin Ubangiji. Inda aka ba mu karatu yana daga Yohana Sura 21 aya 3 zuwa 14. Yohana Sura 21 aya 3 zuwa 14. Sai Bitrus ya ce musu, "Za ni su." Suka ce masa, "Mu ma ma tafi tare da kai." Sai suka fita suka shiga jirgi, amma a daren nan ba su kama kome ba. Gari na wayewa sai ga Yesu tsaye a bakin gaci, amma almajiran ba su gane Yesu ba ne. Sai Yesu ya ce musu, "Samarai, kuna da kifi?" Suka amsa suka ce, "A'a." Ya ce musu, "Ku jefa taru dama da jirgin, za ku samu." Suka jefa har suka kasa jawo shi don yawan kifin. Sai almajiran nan da Yesu yake kaunarsa ya ce wa Bitrus, "Ubangiji ne dai." Da Bitrus ya ji ashe Ubangiji ne, sai ya yi ɗamara da taguwarsa don a tuɓe yake, ya faɗa tekun. Sauran almajiran kuwa suka zo a cikin ƙaramin jirgi janye da taru cike da kifi, don ba su da nisa daga kecin, kamar misali kamu 200 ne. Da fitowarsu gacin sai suka ga garwashi a wurin da kifi a kai da kuma gurasa. Yesu ya ce musu, "Ku kawo waɗansu kifi a nan waɗanda kuka kama yanzu." Sai Bitrus ya hau jirgin ya jawo tarun gace, cike da manyan kifaye 153, amma duk da yawansu haka tarun bai kece ba, wato bata yage ba. Sai Yesu ya ce musu, "Ku zo ku karya kumallo." Daga cikin almajiran kuwa ba wanda ya yi ƙarfin halin tambayarsa ko shi ne wane ne, domin sun sani Ubangiji ne. Sai Yesu ya zo ya ɗauki gurasa ya ba su, haka kuma kifi. Wannan ne fa zuwa na uku da Yesu ya bayyana ga almajirai bayan an tashe shi daga matattu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa da aka ba mu har yanzu yana daga Yohana Sura 10 aya 14. Yohana Sura 10 aya 14 ya ce, "Ni ne makiyayi mai kyau, na san nawa tumakin, nawa kuma sun san ni." Yohana Sura 10 aya 14. Yohana Sura 10 aya 14. Ni ne makiyayi mai kyau, na san tumaki na, su ma tumakin nawa sun san ni. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Tanadi daga teburin Ubangiji, tanadi daga teburin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, sanarwa da Ubangiji Yesu Kristi ya yi a ayar tunawarmu ta yau tana bukatar yin tunani mai zurfi. A cikin wannan ayar tunawan daga Yohana Sura 10 aya 14, Yohana Sura 10 aya 14, Yesu ya yi shela a fili cewa ni ne makiyayi na gari, wato makiyayi mai kyau, na kuma san tumakina, nawa kuma sun san ni. Yesu daga bagadi, wato kai tsaye, ya bayyana kansa makiyayi na gari bisa ga ayyuka uku na makiyaya. Wato Yesu Kristi bayanin da yake akan cewa shi makiyayi na gari ne mai kyau ne ya dangana ga abu guda uku. Menene wayannan abubuwan guda uku? Na farko shine tanadi, na biyu shine kariya, wato kiyayewa, na uku shine jagora. Tanadi shine a yi ƙoƙari a bayar, kariya kuma shine a kiyaye, a yi zama cikin tsaro da kiyayewa. Jagora shine kuma kamar da na taɓa bayani, a jagora domin a kai makaho inda ya kamata ya je da bai sani ba, wato kamar shugabanci kenan. Ubangiji ya nuna kansa a matsayin Jehova Yire, babban mai azurtawa ta wurin kawo kuɗi daga bakin kifi.
Za mu ga wannan ya faru ne a Matta Sura 17 aya 27. Matta Sura 17 aya 27. Haka kuma ya kashe ƙishirwa, wato mutanensa suna ƙishin neman shan ruwa ta wurin fitar da ruwa daga cikin dutse. Za mu ga wannan a cikin Fitowa Sura 17 aya 6. Fitowa Sura 17 aya 6. Bayan haka kuma ya yi tanadin mana, wato idan mun tuna da abincin da Ubangiji Allah ya zubo ma 'ya'yan Isra'ila da suke cikin hamada lokacin da suka bar Masar suna tafiya kasan alkawari. Ubangiji ya yi tanadin mana don ya ciyar da mutane. Za mu ga wannan cikin Fitowa Sura 16 aya 15. Fitowa Sura 16 aya 15. Kaunataccen Ubangiji, Allah kuma ya tabbatar da kansa a matsayin Jehova, Yehova Nisi, matsayin Jehova Nisi, ba wai shi Jehova Yire ne kaɗai ba, amma a'a, yanzu kuma za mu ga shi Jehova Nisi ne, wato tuta na kariya bisa ga mutanensa, wato kamar rumfa, rumfa wanda take kare mutum daga ko zafin rana ko duk wani abu. Ubangiji Allah shine Jehova Nisi, tuta na kariya bisa mutanensa. Muna da misalin kuɓuta ta mu'ajizai daga maƙiyi masu ƙarfi a cikin Littafi Mai Tsarki. Wato akwai misalai wayanda aka kuɓutar da su daga tsananin maƙiyansu. Bulus da Silas suna rera waƙoƙin yabo ga Allah a gidan kurkuku. Sai ga Ubangiji ya tashi a madadinsu ya kuɓutar da su daga wannan gidan kurkuku. Za mu ga wannan a Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 25 da 26. Ayyukan Manzanni Sura 16 aya 25 da 26. Har ila akwai kuma labarin Jehoshaphat wanda ya naɗa mawaƙa don su yabi kyawun tsarkakewan Allah. A bisa wannan kuma Ubangiji ya hallakar da dukkan maƙiyinsu. Wannan shi kuma za mu ga Labarbaru ta biyu Sura 20 aya 21 zuwa 23. Labarbaru ta biyu Sura 20 aya 21 zuwa 23. Haka kuma Allah ya tabbatar da kansa a matsayinsa na masanin duka, wato Allah yana da sanin duka gaba da baya. Za mu ga wannan a cikin Daniel Sura 2 aya 22. Daniel Sura 2 aya 22 ya ce, yana bayyana zurfafa da kuma asiri, wato Allah Ubangiji yana bayyana abubuwa masu zurfi, ban haka kuma yana bayyana abubuwan asiri. Ya san abin da ke cikin duhu, haske kuma yana kasancewa tare da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, tabbatacciyar lamari ne cewa Yesu Kristi shine makiyayi mai kyau, wato makiyayi na gari. Gaskiyar cewa ya san dukan tumakinsa, kuma an tabbatar mana da wannan cewa Allah ya san duka tumakinsa, Yesu ya san duk tumakinsa. Ayyukan Manzanni Sura 15 aya 18, Ayyukan Manzanni Sura 15 aya 18 yana cewa dukan ayyukansa sanannu ne ga Allah tun daga farkon duniya. Allah ya san kowanne daga cikin ‘ya'yansa da suna, ya san adadin gashin da ke bisa kawunan ‘ya'yansa, yana da cikakkun ƙididdiga masu mahimmanci na ‘ya'yansa, ya kuma san zuriyar iyalinsu tun daga farko. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda aka ce mana cewa Allah mai sanin duka ne, an nuna mana cewa duk waɗanda suke ‘ya'yansa ne, to ya san su kowa da sunansa. Banda haka kuma ya san yawan gashi da ke kan kawunan ‘ya'yansa. Bai dakata nan ba, ya san cikakku da Kididdiga masu mahimmanci na rayuwar ‘'ya'yansa, wato menene kasawarsu, menene iyawar ‘'ya'yansa, ya san wa'annan duka. Ya san kuma zuriya na iyalin ‘'ya'yansa tun ba hallace su ba, wato tun kakanin kakane. Ubangiji ya riga ya san iyalin, zuriyan iyalin gabaki ɗaya. Lalle ashe Ubangiji masanin duka da duka ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, wani muhimmin siffa na Ubangiji ko wani hali na Ubangiji Yesu Kristi a matsayin makiyayi mai kyau shine yana kiwon tumakinsa ya ciyar da su. Ya ciyar, za mu ga misali ya ciyar da maza sama da 5,000, wannan ma ba kiɗaya mata da yara ba. Mutane 5,000 nan ya ciyar da su da kifi biyu kawai da kuma gurasa guda 5. Ya sa abinci ya yawaita har bayan ciyar da taron nan sama da 5,000 da mata da banda mata da 'ya'yansu, sai ga raguwan gutsurun kwanduna 12 na wannan gurasa da kifi. Za mu ga wannan cikin Matta Sura 14 aya 14 zuwa 21. Matta Sura 14 aya 14 zuwa 21. Jehova Jire zai iya cika ku har ga ambaliya. Wato shi Jehova Jire mai cika koko ne har kokon ya cika yana zuba. Abin nufi shine zai iya biya maku buƙata har ma ya zarce duk buƙata da kuke nema. Bai dakata nan ba, kai har ma buƙata da kuke tsammani kawai kuka yi tunaninsa, to Ubangiji yana iya biyansa, yana iya cikatawa. Za mu ga wannan a Filibiyawa Sura 4 aya 19. Filibiyawa Sura 4 aya 19. Banda haka kuma idan muka zo yin bidiyo za mu ƙara wani darasi daga Afisawa wanda ya nuna mana cewa Ubangiji yana iya yi fiye da yadda muka roka ko kuma muke tunani. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji yana gayyatar kaunatattunsa domin a zo a ci abinci tare da shi a yau. Shin za a karɓi wannan gayyatar? Ni kam na yi na'am. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi domin a karɓi wannan gayyata, a zo gaban Ubangiji domin a ci tare da shi. Mu tuna cewa kan jawabinmu ya ce tanadi daga teburin Ubangiji, tanadi daga teburin Ubangiji. Mu zo mu mori wannan tanadin a cikin sunan Yesu, amin. Inda aka mai da hankalinmu an ba mu addu'a wadda tana cewa Uba, na roƙonka ka taimake ni in san ka cikin rikakken zumunci a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in san ka, ba wai sani kawai ba, a'a, sani mai zurfi cikin rikakken zumunci a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara har yanzu muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 24 zuwa 26. Muna cin gaba da karatun Littafi Mai Tsarki na shekara, Kubawar Shari'a Sura 24 har zuwa 26. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama mai albarka mai alheri. Kada mu manta, bita na Ruhu Mai Tsarki na wannan wata na uku za ta fara a yau. Mu tuntubi Dove Media, Redeem Television, mu duba Facebook, Instagram da duka na'urorin a yanayin gizo domin mu mori wannan kallo. Bari wannan rana ya zama mai albarka mai alheri, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
Mai taimakona, mai taimakona,